Bambancin abin da Ganduje da abin da aka yanzu shine shi Ganduje gududduba Kano yayi, ya mai da ita wani irin yanayi wanda bai kamata ba. Na farko dai abin da nake so mutane su fahimta shine shari'u da suke gaban kotuna daban-daban, kowace ta kai wani mataki da ba zai hana a gudanar da wani abu da ya shafi wannan al'amari ba. Dalilan shine ita waccan babban kotun tarayya, kowa ya san cewa ta dakatar da sauraron wannan shari'a kuma ta yi transfer na wannan kes ya zuwa wata kotun 'yar uwarta. Sannan kuma maganganun duk da aka tattauna sun shafi wani hurumi ne na 'yancin ɗan adam. Kotu ta jihar Kano, babbar kotun jihar Kano, ta yi hukunci kusan kwana 2 da suka gabata wanda ya tabbatar da cewa waɗannan tsofaffin sarakuna guda biyar sun ciru kamar yadda doka ta tanadar, kuma kar su ƙara gabatar da kansu a matsayin wasu sarakuna da suke wakiltar kowace daga cikin masarautun Kano, walau wanda suke nan walau rusassu. To kasancewar mai girma gwamna al'umma yake jagoranta, kuma duk sanda kake jagoranta al'umma ya kamata ka saurare su, ka ji me suke so, sannan kuma ka kalli abin da ya dace a daidai lokacin da ya dace. Wannan muradi shine yasa mai girma gwamna ya sahalewa dokar da wakilan al'ummar jihar Kano da suke majalisar dokoki ta jihar Kano, wadda ita ce take da dama da hurumi bisa kundin tsarin mulki na tsara yin doka, suka yi doka na ƙirƙirar sabbin masarautu guda uku masu daraja ta biyu, wanda suka haɗa da Rano, Gaya da Ƙaraye. Waɗannan masarautu, mai girma gwamna bayan shawara da kuma sauraron ra'ayoyin al'umma, musamman waɗanda suke waɗannan yankuna guda uku, bisa la'akari kuma da tarihin waɗannan garuruwa guda uku a tarihin Kano mai ɗimbin daɗewa, mai girma gwamna ya ga dacewar ya sahale wannan doka ta zama doka domin ƙirƙirar waɗannan masarautu guda uku. Bisa haka kuma, kamar da doka ta bashi dama, mai girma gwamna ya ga dacewar ya mayar da tsohon sarkin rusasshiyar, ko kuma ce tsohuwar masarautar Gaya, ya mai da shi a matsayin sabon sarkin sabuwar masarautar Gaya, wadda take da hurumi a ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da Albasu kawai. Saboda haka waɗannan sababbin masarautu ba irin na da bane, ba waɗancan bane ba, wasu ne daban wadda doka ta kafa su kuma suke da hurumi a iya wasu ƙayyadaddun ƙananan hukumomi da suke kusa da su, waɗanda dama can tarihi ya nuna cewa waɗannan ƙananan hukumomi suna ƙarƙashin ikon wannan gunduma ta waɗannan sarakuna. Bayan nan Rano an naɗa sabon sarki wanda al'ummar wannan yanki suke ganin cewa shine zai zama musu maslaha, kuma shine zai musu adalci, shine kuma zai ci gaba da riƙe kambun al'umma, musamman ta ɓangaren adana da raya al'adunmu na gargajiya da ci gaban addini, zaman lafiya da haɗa kan jama'a, wanda shine sabon sarki kuma tsohon hakimin Bunkure, Alhaji Muhammad Isa Umar, wanda shine sabon sarkin Rano. Yana kuma da hurumi a iya ƙananan hukumomi uku wanda suka haɗa da Rano, Kibiya da Bunkure. Sai mai martaba sarkin Ƙaraye, wanda aka ɗauko tsohon hakimin ƙaramar hukumar Rogo, mai martaba Alhaji Muhammad Maharaz Ƙaraye, wanda shi aka naɗa a matsayin sabon sarkin masarautar Ƙaraye, wadda take da hurumi a ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo. Wannan naɗi an yi shi ne a wannan rana ta bakina bisa sahalewar mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, kuma an naɗa su ne domin su zama wakilai na kare kima da darajar al'adun gargajiyar ƙasar Hausa da ke wannan yanki da kuma haɗa kan jama'a tare da samar da zaman lafiya da karuwar arziki a wannan yankuna na karkara.
Amma wani zai ce kamar a baya yadda tsarin yake shine babu waɗancan masarautu ko da a mataki a ce daraja ta biyu.
Shin ƙara ƙirƙirar tasu ba yana nufin an yi wa masarautar jihar Kano kishiyoyi ba?
Bambancin abin da Ganduje da abin da aka yanzu shine, shi Ganduje gududduba Kano yayi, ya mai da ita wani irin yanayi wanda bai kamata ba. Amma a tarihi kowa ya san cewa akwai Sarkin Rano wanda yake da hurumi a iya wannan yanki nasa na Rano. Akwai Sarkin Gaya, wanda wasu suna ganin ma Gaya tarihinta daidai yake ko kuma ya wuce na Kano tun lokacin da ita kanta sunan Kanon ma ya samo asali. Akwai masarautar Ƙaraye, wadda ita kuma daga baya ta zo, amma ita ma tana da tarihi mai daɗewa, wadda ita ma tsohuwar masarauta ce. Dalilin yin wannan abin shine dama can tarihi ya nuna akwai waɗannan masarautu, amma ba a matsayinsu na manyan sarakuna ba. Saboda haka Kano tana nan da sarkinta mai daraja ta ɗaya, wanda shine Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, sai kuma waɗannan sarakuna masu daraja ta biyu wanda za su jagoranci waɗannan masarautu a daidai iya yankunansu, sannan kuma su yi aiki tare ko kuma ƙarƙashin shi mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu.